أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الحدي حدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Masu kallonmu da sauraronmu, in ba a manta ba, makon da ya gabata mun yi magana akan abin da ya shafi wato muƙarrarar tauhid. Dama yan uwa masu kallo da saurare, in ba su manta ba, mun riga mun gabatar da bayani akan cewa littafin ya ƙunshi tauhidi da fiƙihu. To za mu tafi da abin da ya zo a cikinsa insha Allahu ta'ala. Gaba ta gaba shine muƙarrarar fiqhi lissaffil awwal al-ibtida'i. Mun riga mun gama muƙarrarar tauhid lissaffil awwal al-ibtida'i, wato tsari na tauhidi na 'yan aji ɗaya na firamare. Yanzu kuma za mu shiga wato tsarin fiƙihu na aji ɗaya na 'yan firamare. To malam yake cewa su'al tambaya, maza yajibu alaika an ta'malahu qabla salati. To yanzu an zo fiƙihu, kafin ka shiga sallah a matsayinka na musulmi menene yake kanka? Shine ma za yajibu alaika, me yake wajaba a kanka, an ta'amalahu, ka aikata shi, qabla salati, kafin ka fara sallah, wato kafin sallah. Sai malam ya ce jawab amsa, yajibu alayya an atatahhara, yana wajaba a gare ni in yi tsarki, wa uzilal kharija min as-sabilaini bil ma'i, kuma in gusar da alkharija, abin da yake fita, min as-sabilaini, daga mafita biyu, bil ma'i, da ruwa. Sannan ya malam ya ce thumma atawadda'u, sannan in yi alwala, li'aqifa amama rabbi, domin in tsayu gaban ubangijina, ɓahiran wa nazifa, ina mai tsarki mai tsafta. To wannan shine gaban farko, abin da yake wajaba a gare ka aikata shi kafin sallah. Sai gaba ta biyu, malam yake cewa alwudu'u. To yanzu tunda ka san abin da za ka aikata kafin ka shiga sallah gadan-gadan, to yanzu a siffanta maka yadda za ka yi alwala. A matsayinka na musulmi, yaya za ka yi alwala? Sai malam ya ce su'al tambaya, kaifa tatawadda'u, yaya za ka yi alwala? Sai malam ya ce jawab amsa, uhdirul ma'a, zan halarto da ruwa, wato zan zo da ruwa, wa aqulu bismillahi, sai in ce bismillahi. To a daidai nan wurin yanda aka kawo shi a cikin wannan fiƙihu ɗin, ba cewa mutum zai yi Bismillahir rahmanir rahim ba. Bismillah za ka ce a matsayinka na musulmi in za ka fara alwala. Ba a ce cewa bismillahir rahmanir rahim laifi ne ɗin kai tsaye a wurin alwala ba, amma yanda ya zo a sigan haka za a karanta shi. Ina fata an gane. Don wani zai iya cewa to cewa Bismillahir rahmanir rahim laifi ne. A'a, ba wai laifi ba ne, amma ka tsaya inda aka tsaya. Don haka kuma ya zo a cikin sunna, bismillah ka ce bis, wato wa aqulu bismillahi, zan ce bismillahi. Sannan wa agsilu kaffayya, sannan kuma zan wanke tafukan hannayena, qabla idkhalihima fil ina'i, kafin in shigar da su cikin ƙwaryan alwala. Kenan A nan idan abinda malam ke karantar da mu a nan, in mutum hannun shi akwai datti, kafin ya fara alwalan zai wanke hannunsa, kafin ya tsoma hannunsa in a cikin mazubi ne wanda shike a buɗe, sai ya wanke hannunsa kafin ya fara alwalan gadan-gadan in hannunsa da datti da sauransu. Shine qabla idkalihi ma fil ina'i, kafin in shigar da su hannayen cikin ƙwaryan alwala. Sai ya ce atamadmadu wa astanshiku, ina kuskuren baki kuma ina shaƙa ruwa, wato zan kuskura bakina kuma zan shaƙa ruwa. Wa agsilu wajhiya, kuma zan wanke fuskata. Sai ya ce agsilu yadayya ilal mirfaqaini, zan wanke hannayena zuwa wato gwiwan hannu. Sai ya ce amsahu ra'asi ma'a udhnayya, amsahu ra'asi ma'a udhnayya, zan shafi kaina tare da kunnuwana. Sannan na gaba sai ya ce agsilu rijlayya ilal ka'baini, zan wanke ƙafafuwana zuwa idan sawu. Sai gaba ta gaba malam ya ce to tunda yanzu an gama da alwala, sai ya ce su'al tambaya, tawadda'ana fa kaifa nusalli, mun yi alwala to yanzu yaya za mu yi sallah? Wannan malami Allah ya saka mishi da alkhairi, ya taimaki al'ummar musulmi, an fitar da mutane daga duhun jahilci. Sai ya ce jawab amsa, nadhhabu ilal masjidi, za mu tafi zuwa masallaci, wa nastaqbilu alqiblata, kuma za mu fuskanci alƙibla. Bayan an fuskanci alƙibla sai ya ce wa nukabbiru, sannan za mu yi kabbara. Naqra'ul fatihata, kuma za mu karanta fatiha. Wa ba'daha, bayanta, wato bayan ita fatiha, naqra'u ma tayassara min alquran, za mu karanta abin da ya sauƙaƙa daga alƙur'ani. Sai ya ce nukabbiru wa narka'u, muna kabbara muna ruku'i. Wa naqulu fi ruku'i, kuma muna faɗi a cikin ruku'i, subhana rabbiyal azim, to tsarki ya tabbata ga Allah Ubangiji mai girma, tsarki ya tabbata ga Allah Ubangiji mai girma. Narfa'u minar ruku'i, muna ɗagowa daga ruku'i. Wa naqulu, muna cewa sami Allahu liman hamida, Allah ya ji mai gode masa. Rabbana walakal hamdu, Ubangijinmu gare ka godiya take. Nukabbiru wa najlisu, afwan, nukabbiru wa nasjudu, muna kabbara kuma muna sujada. Wa naqulu fi sujudi, muna faɗi a cikin sujada, subhana rabbiyal a'la, tsarki ya tabbata ga Ubangiji maɗaukaki, wato tsarki ya tabbata ga Ubangiji mafi ɗaukaka. Nukabbiru wa najlisu, muna kabbara muna zama. Wa naqulu fi sujudi wa naqulu fil julusi, nan wurin ba sujudi bane. Wa naqulu fil julusi, muna faɗi a cikin zama, rabbi gifirli, wato ya Ubangiji ka gafarta mini. Shine tsakanin sujada ta farko da ta biyu za a ce rabbi gifirli, ya Ubangiji ka gafarta mini. Nukabbiru wa nasjudu saniya, muna kabbara muna sujada ta biyu. Wa naqulu fi sujudi, muna faɗi a cikin sujada, subhana rabbiyal a'la, tsarki ya tabbata ga Ubangiji mafi ɗaukaka. Nukabbiru wa naqifu, muna kabbara muna tsayuwa. Wa hazihi raka'atun, malam ya ce wannan ita ce raka'a, wato wannan ita ce raka'a ta farko. Yanzu an siffanta mana yadda ake sallah A bisa tsarin abin da ta ƙunsa. To tambaya ta gaba, malam ya ce: hal naf'alu fi raka'ati thaniya misla ma fa'alnahu fi raka'ati ula? Shin za mu aikata a cikin raka'a ta biyu misla ma fa'alnahu fi raka'ati ula, misalin abin da muka aikata shi a cikin raka'a ta farko? Malam ya ce jawab, amsa: na'am, e, walakin fi nihayatin raka'ati saniya, sai dai a cikin ƙarshen raka'a ta biyu, najlisu littashahhudil awwal, muna zama dan tahiya ta farko. To malam ya ce at-tashahhudul awwal, tahiya ta farko. Sai ce su'al, tambaya: ma huwa tashahhudul awwal? Mecece tahiya ta farko? Jawab, amsa: huwa tahiyyatu lillah wassalawatu wat-tayyibat, assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuhu, assalamu alaina wa ala ibadillahi salihina, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Wannan ita ce tahiya, duk da sigoginta suna nan da yawa, amma wannan tahiya ita ce wanda malam ya kawo a nan. Suna nan sigogi da yawa, akwai attahiyatu lillah, azzakiyatu salawatu tayyibatu lillah da sauransu, kamar yadda shike a littattafan fiqihu. Malam, nan za mu tsaya ko? To za mu dakata a nan kasancewan lokaci ya yi, sai mu tashi a gaba ta gaba a cikin wannan wato littafi na muƙarrar wato fiƙihu lissaffil awwal al-iftida'i. Sai mu tashi salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.